Soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, inda daga nasu waje wato gwamnatin ƙasar Burkina Faso da kuma na ƙasar Mali suka taimaka ma wato gwamnatin CNSP da jirage na yaƙi domin shirin kota kwana dangane da barazanar ƙungiyar sai dai yawo da ke da yunƙurin wato kawo yaƙi a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Tuna dai jiragen na nan babban birnin Yamai a kamar yadda kuke ganin su. Taimaka ma wannan ƙasa ta mutu Nijar musamman a halin yanzu. Ga Bizu Abubakar da ƙarin bayani.
A faɗar Leonardo Simao, wakilin babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ƙasashen yankin yammacin nahiyar Afirka da kuma Sahel, ya ce a wannan ganawa da suka yi a yau ɗin nan da shugaban gwamnatin wucin gadin ƙasar Nijar, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, sun samu tattaunawa ne da shi da muƙarrabansa akan lalabo hanyoyin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya taimaka ma Nijar domin a samu a jagoranci wannan gwamnati na wucin gadi a cikin sauƙi da tsanaki, ta yadda nan ba da daɗewa ba za a iya gudanar da zaɓuɓɓuka na demokaradiyya domin dawo da tsarin demokaradiyya a nan Nijar. A cikin amsa tambayoyin da ya yi, Leonardo Simao ya bayyana cewa tabbas.